الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Alburda na Muhammad bin Sa'id al-Busairi. A yau insha Allah za mu yi darasi na biyu. Za mu tashi alfaslu thani fi tahziri min hawan nafs, wato fasali na biyu wanda yake gargaɗi dangane da bin son zuciya. Kenan wannan fasalin wa'azi ne a cikinsa, ba irin na wancan satin ne da kai ta gyangyaɗi baka gane inda aka dosa ba. Haka wani ya gaya mai ya ce wasu sun yi bacci a masallacin nan ba su fahimci inda aka dosa da littafin nan ba. To yau za ka gane insha Allah. Saboda haka wannan fasalin yana mana bayani akan mu ji tsoron bin son zuciyarmu, don son zuciya shine yake wato ainihin halakar da mutum, shine yake ɓad da shi, shine yake haifar da rashin tsoron Allah da rashin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abubuwa guda biyu ne, jahilci da son zuciya. Kowane ɗaya zai iya ɓadda mutum, amma dai jahilcin shi yake haifar da son zuciya, rashin sanin ciwon kai. Ko da ka san cewa wannan abu zai cutar da kai, to idan baka san ciwon kanka ba za ka iya bi, ka bi son zuciyanka. Ko kuma ya zama kwata-kwata baka san zai cutar da kai ba sai ka bi shi. To wannan abubuwa guda biyu su ne masu haifar da ɓata. Mala ya ce fa inna ammarati bisu'i matta'azat min jahliha bi naziri shaybi wal harami ولا أعدت من الفعل الجميل قراء ضيف ألم برأس غير متشم لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدامي منه بالكتم. Yace fa inna ammarati bisu'i, haƙiƙa mai umurta na da munanan ayyuka ita ce ran kenan. Haƙiƙa mai umurta na da munanan ayyuka, wato raina, matazat bata wa'azantu ba, ko mu ce bai wa'azantu ba, bi naziri shaibi da gargaɗin furfura, wal harami da tsufa, min jahliha saboda jahilcin rannawa. Wato raina saboda jahilcinsa bai wa'azantu da furfura ba, bai wa'azantu da tsufa ba, sai yake umurta na da munanan ayyuka. Ran mutum asalinsa shine umarni da munanan ayyuka ɗin da kuma jahilci ɗin ma gaba ɗaya. Don sun ce al'aslu fil insani az-zulm wal jahal, asalin mutum ya zama azzalumi kuma ya zama jahili. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ko ya fito daga cikin mahaifiyarsa bai san komai ba, sai dai daga baya ya yi amfani da wasu sinadarai da Ubangiji ta'ala ba shi nemi ilimi, ji da gani da hankali. To Ubangiji ta'ala ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Zaka tallata wa sammai da kasai da duwatsu amana su ɗauka ga ibada nan, su ɗau alƙawarin da su yi su shiga aljanna, ko kuma in ba su yi ba ba yabo ba fallasa ba su ɗauko amanan ba, sai suka ji tsoro. Amma mutum sai ya ɗauka ya ce zai iya. To sai Allah ta ce mutum mai yawan zaluntan kansa ne, mai bin son zuciyarsa kenan, sannan kuma jahulan mai yawan jahilci ne, wato akwai jahilci a tare da shi. To wannan kamar yadda Ubangiji ta ke cewa inna nafsa la ammaratun bisu, wato rai yana umurtan mutum da munanan ayyuka. To wannan shine asalin ran mutum, mummunan aiki yake son yayi, yana bin sha'awai sha'awensa na son zuciyarsa. So da haka in ka ga ranka ya umurce ka da abu, to galibi ba abu ne mai kyau ba.
To amma idan mutum ya yaƙi ran, yana jihadi, jihadun nafs, wanda ya fi kowane jihadi wahala kuma ya fi kowane jihadi amfani, shine ka yaƙi ranka har ya zama nagari. Manzala sa suna ce almujahidu man jahada nafsahu wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Mai jihadi shine wanda ya yaƙi ransa, ya tursasa ran a bisa yi wa Allah ta'ala da'a, ya hana ran sabon Allah. Wannan shine haƙiƙanin mai jihadi. Mai hijira kuma wanda ya ƙaurace wa haramun. To idan mutum ya ci gaba da jihadun nafs a bisa martabobi guda huɗu wanda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, to zai yaƙi ransa ya tashi daga wannan mummunan siffa ta umurtansa da munanan ayyuka, sai ya koma wata siffa kuma daban ta yabo, wato shine jihadun nafsi ala ta'allumil huda. Ka yaƙi ranka, ka tursasa masa sai ya koyi shiriya. Ka dinga zuwa makaranta, ka dinga zuwa inda ake karatu domin ka ɗauki shiriya, ka zama mutumin kirki, bawan Allah. To kaga wannan shine jihadi na farko na rai. Sannan ka yaƙi ranka a bisa aiki da abin da kake karantawa. Sannan ka yaƙi ranka a bisa kira zuwa ga abin da ka karantan kake aiki da shi, ka ga ‘yan uwanka su ma su samu tsira gobe kiyama. Sannan ka yi haƙuri a bisa dukkan wahalhalun da za ka samu wajen ƙoƙarin fahimtar addini ko aiki da abin da ka fahimtan ko kira zuwa ga abin da ka fahimta ne. Idan an samu wannan, to ranka zai tashi daga ammaratun bisu, mai umurtan mutane da mummunan aiki ko mai umurtan mai shi da mummunan aiki, zuwa ga annafsul lawwama, wato rai mai zargin mai shi idan ya aikata munanan ayyuka ko idan ya bar wasu kyawawan ayyuka. Wanda Ubangiji ta rantse da irin wannan rai, ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama, ina rantsuwa da rai mai zargin mai shi idan ya saba wa Allah ta'ala ko idan ya bar da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ka zo in ka saɓi Allah, kana iya yi wa kanka faɗa, to wannan samu ci gaba kenan. Idan ka bar wani abu na da'a, kana iya yi wa kanka faɗa, bai kamata ba, ka gyara, ka tuba zuwa ga Allah ta'ala, an samu ci gaba. Ita ce annafsul lawwama, mai zargin mai shi. Har da in zaka tinkari abun, ran sai dinga maka faɗa, kar kai wannan abu, ba kyau, ba kyau. Kai da kanka, ba wani ne yake maka wa'azi ba, kai kake wa kanka wa'azi. To ka samu rai mai kyau kenan, shine ita ce annafsul lawwama, rai mai zargin mai shi. To shine Ubangiji ta rantse da irin wannan ran. To kana ci gaba da jihadun nafs, yaƙar ranka, har ka samu annafsul mutma'inna, rai mai nitsuwa wajen da'awa Allah ta'ala. Sai zama farin cikinka kuma da jin daɗinka shine kaga kana da'a wa Allah ta'ala, ɓacin ranka da damuwarka kaga kana sabon Allah. Idan kai kyakkyawa yake ka ji daɗi, in kai sabon Allah hankalinka ya tashi, sai ka tuba ko kuma ka ma daina sabon Allah. To a nan fa ka zama mumini kenan. Manzala sa sun ce idza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mumin. Idan kyawun ayyukanka suka faranta maka rai, in ka yi su zaka ji daɗi. Munanan ayyukanka suka bakanta maka rai, ranka yana ɓaci ka yi ko kaga za ka yi, to kai ne mumini, kai ne mumini bawan Allah, wanda za ka shiga aljanna ranar alkiyama, za ka tayi cikin bayin Allah na gari, wanda Ubangiji ta ke cewa ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Saboda haka sai a ce ka shiga cikin bayin Allah na gari, ka je ka shiga aljanna. Kai mai rai mai nitsuwa wajen da'a wa Allah ta'ala, sai da'an ya zama yana da daɗi a wurinka, sabon Allah yana da ɗaci a wurinka. Kana son ka ji farin ciki shine ka ganka kana da'a. To wannan shine mumini. In kai zikirin Allah ka ji daɗi, kai sallah ka ji daɗi, kai nafifilu ka ji daɗi, kai aikin alkhairi ko da kuɗinka ko da ƙarfinka ko da iliminka, sai ka ji daɗi, kana cikin farin ciki. In ka aikata sabon Allah kuma ka ji kana cikin ɓacin rai da damuwa. To kai ne mumini kenan, bawan Allah na gari. To wannan ita ce hanya ta kuɓuta daga ammarati bisu ko annafsul ammara bisu, rai da yake umurtar mutum da munanan ayyuka. Amma asali ranka ya zama irin wannan, sai dai idan ka tashi kai tsaye ka yaƙi ran, ka yaƙi shaidan, to sai ka zama bawan Allah mutumin kirki. Yace wala abin nan min jahliha, ya ce bi naziri shaybi wal harami fa inna ammarati bisu'i matta'azat Yana zargin ransa ne. Wato mai umurta na da munanan ayyuka shine raina, bai wa'azantuwa min jahliha, saboda jahilcinsa. Mun san annafsu ta mace ne a Larabci, amma a Hausa kuma namiji ne, shi yasa nake fassara shi da namiji. Bi naziri shaibi, bai wa'azantu da gargaɗin furfura ba, wal harami, da tsufa. Furfura wa'azi ne, shine farin gashi fito a bakinka, abin nan a kanka, ko kuma a me, ko a ainihin abin nan habarka, ko gemunka, ko kuma kanka. To wannan ba ƙaramin wa'azi ba, don alamansa ka kusa ka gangara kenan, kamar yadda muka karanta wancan satin. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nazir. Yan wuta da suka koka suna cikin wahala, sun shiga uku, sun lalace, Ubangiji ta lace ba mu raya ku rayuwan da mai wa'azantuwa zai wa'azantu ba, ko mai gargaɗi bai zo muku ba. Shine furfura da ka ganta a kanka shikenan, sai ka shiga taitayinka. Wal harami shine tsufan gaba ɗaya, shi kuma ya wuce furfuran. Don za a ga mutum ya furfura amma jikinsa da ƙarfi. To alharamu kuma rauni na tsufa, sai ka ga ƙashinka a hankali a hankali ƙarfinsa na raguwa, gabanka ba su da ƙarfi, abubuwan da kake iyawa da ba za ka iya ba, yadda kake tafiya da yanzu sai a hankali, abin da za ka iya ɗagawa da a yanzu ba za ka iya ba, baka da ƙarfi, a hankali ne ƙashinka na rauni, na rauni, na rauni. To wannan shine ake cewa haram. Shine wanda Annabi Zakariya yake cewa: rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi taqiya, abin nan shaqiya. Saboda haka ya ce abin nan kashinsa yayi rauni, yana roƙon Ubangiji ta'ala, kashinsa yayi rauni, ga furfura ta mamaye masa kansa. Kuma ya ce ya Ubangiji, a al'adata yanda ka saba mini, in na roƙe ka kana amsa min addu'ata, Allah ka bani wanda zai gaje ni. Bayan ya tsufa ya roƙi da kuma Allah ya bashi. To saboda haka alharam shine mutum ya zama jikinsa ya yi rauni, ƙashinsa ya yi rauni saboda tsufa, har ya zama ba a iya wa kansa komai ma, kila sai an masa. To shine haram. To wannan abu bai da magani, alharam. Abubuwa guda biyu, cututtuka biyu ba su da magani, ko da yake ɗayan ba cuta ba ne, mutuwa da tsufa. Mutuwa kawai ai ba cuta ba ne ko? Ai an gama ne ita gaba ɗaya kawai, ba ciwo ba ne. Amma dai abu biyu ba su da magani kawai, da mutuwa da me, da tsufa. Mutuwa ba ta da magani. In ka riga ka tsufa, ƙashin ka ya fara rauni, ba wani magani da za a iya maka yanzu ka dawo mai ƙarfin jiki, a'a, sai dai dama wani rashin lafiya ne ya sa ƙashin ya rauni ko gaban suka yi rauni, ba tsufa ba, nan ƙarfin ka zai iya dawowa. Amma in dai tsufa ne kam, sai dai Allah ya kiyaye hanya, amma ba za ka dawo ba. Sai ce wala a'adda min al-fil al-jamil qira dayfin alamma bi ra'si ghayra muhtashimi. Yace wala a'addat, wato ran nasa kenan, bai tanadi qira dayfin, wato gara na bako ba, irin abin da ake tanadawa bako, abin da ake tanadawa bako in ya zo, wanda alamma bi ra'si, wanda ya sauka a kaina, ghaira muhtashimi, ba mai jin kunya ba. To ban bata tanadi garan bako da ya sauka a kansa wanda baya jin kunya, wato ba a ɓoye kansa kenan, shine furfura. Bai tanadi wani gara nasa ba, wato abin da ake tarban bako da shi ba. To amma sai ce min alfi'li jamili, na daga kyakkyawan aiki. Wato kyakkyawan aiki shine garan furfura kenan. Idan kai bako za ka kawo masa ruwa, za ka kawo masa abinci da abubuwan da bako yake buƙata, ka tarbe shi kenan. To amma furfura kuma in ya zo, wani bako ne wanda baya ɓoye kansa, shine ma'anan ghaira mutashimi, marar kunya, zai bayyana, zai fallasa ka cewa kai ka tsufa fa yanzu, tafiya ta yi nisa. To garan shine ka tanadi kyawawan ayyuka wanda zaka tarbe shi da shi, kyawawan ayyuka, sai ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Kai kan kai sa'a, kai sa'a, ka tsufa, an ka kai gejin rayuwar da ka fara hango mutuwa, ka ga ayyukanka za su yi kyau yanzu, doni shirme na yarinta na samartaka za ka ajiye shi. To kaga furfura ita zai maka mai wa'azi. Amma duk wanda bai gyaru ba, da furfura ta bayyana masa bai gyaru ba, to ai ba a tunanin gyaruwansa kuma, ba ran da zai gyaru. To ana gargaɗi yake yi, amma kamar yana zargin ransa ne shi, tawazu'u ne cewa shi ɗin ma haka yake. To saboda haka duk wani wanda furfura ta bayyana masa, to ya lura da gargaɗin furfura da wa'azin tsufa, cewa fa zai ya kusa ya tafi lahira, sannan kuma ya tanadi kyawawan ayyuka wanda zai tarbi wannan furfuran da shi.
Yanzu idan matashi wani sabon Allah, sai kaga ba za a damu sosai ba kaman tsoho. Amma mutum da ya furfura, ka ce ka duba wannan da furfuransa amma yana kaza, kaga abin da ba a tammani ne. To sai mutum ya koma masallaci, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce law kuntu a'lamu anni ma uwaqqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katami. Yace law kuntu a'lamu, da na sani, anni ma uwaqqiruhu, da ban girmama wannan furfuran ba, wato da ban ƙyale ta ba. Shine ma'ana abin nan at-tawqir, shine jin nauyin abu da girmama shi. Ya zo a hadisi: laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Duk wanda baya tausaya na ƙasa da shi, baya girmama na gaba da shi, na gaba da shi, baya tare da mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to da na sani furfuran nan da ban girmama ta ba. Yace da katamtu sirran, sai in ɓoye asiri badali da ya bayyana a gare ni minhu, na wannan furfuran, bilkatami, da wani tsiro wanda yake rina abu ya zama wani irin kala daban. Shine katan, wani tsiro ne na rina abu ya zama ja. Yace to da na sani da furfuran ta fito ma, da sai in ɓoye ta, sai in rine ta da wani rini wanda yake jaja jaja, sai ya ɓadda wannan furfura ɗin. To amma ya daraja ta, sai ya batta, bai ainihin wato ɓoye ta da wani abu na abun nan ba, na wani kala ba. Ma'ana ita furfura fallasa ne, shi yasa ya ambace ta sirran. Yace da sai in ɓoye wani sirri da ya bayyana mini. Za ka iya tsufa a kasa ganewa, amma idan furfura ba ta feso maka ba, ko ƙashinka bai rauni ba. Amma da zaran furfura ta feso maka, to an san ka fara tsufa, kaga sirri ya bayyana. Inda ana ɗaukan ka mai ƙaramin shekaru, to yanzu an gane kai shekarunka sun ja. Yace to da sai in ɓoye shi, in zo in sa masa wani rini wanda ba za a gane furfura ba ne. To wannan kuma sunna ce, idan mutum yana da furfura, manzala sa ya ce ka canja ta kamar da ita wani abu, duk da cewa ba wajibi ba ne. Don an kawo Abu Quhafa, mahaifin sai na Abubakar, gaban manzala sallama, sai ya ga kansa ya yi fari, sai ce ghayyiruhu bi shay'in, ghayyiru hadha bi shay'in washtanibu sawada. Hadisi Imam Muslim. Ku nisanta wannan furfuran da wani abu, amma ban da baki. Kar ka rina shi ya jawo baki, da wannan algush ne ko wannan ne. Za a ɗauke ka saurayi, ka je neman aure, kaga ta ɗauka cewa wani saurayi ne, to kaga wannan zai zama 419. To ka abun nan, ka sa wani abu daban amma ba baki ba, ta yadda dai za a gane furfuran ne amma an lulluɓe ta, daga nesa ba za a gane ta ba sai an matso kusa. Manzo ya ce to ku canja wannan furfuran, amma ku nisanci canja ta da bakin abu, banda da bakin abu. Shi yasa mutum mai furfura ya rina gashin sa ya zama baki, to haramun ne, manzo Allah sama ya haramta. To sai ce malli biraddi jimahin min ghawayatiha kama turaddu jimahul khayli bil nujumi fala tarum bil ma'asi kasra shahwatiha inna at-ta'ama yuqawwi shahwatan nahimi. Yace malli biraddi jimahin, malli wa zai lamunce mini, biraddi jimahin, da mai da mai taurin kai, min gawayatiha, daga batanta. Wato ya siffanta wato ran nasa kamar da wani doki mai taurin kai ko wata dabba mai taurin kai. Ya ce to wa zai lamunce min in dawo da raina kan hanya? Shine mai taurin kai din kenan. Ta bar batan da take a kai, ta zo ta bi hanya, ta bi hanyar addini, ta daina sabon Allah. Ya ce kama turaddu jimahul khayli bil lujumi, kamar yadda ake mai da jimahul khayli, mai tsaurin kai na doki, bil lujumi, da linzami. Kamar yadda doki yana da taurin kai, za a iya jan linzami a karkato da shi. To wa zai mayar min da taurin kan raina in zama mai laushi, ya zama ina bin umarnin Allah, ina bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To dai zai zama mai taurin kai, ba jin wa'azi, ba jin gargaɗi, duk abin da aka gaya masa ba zai ɗauka ba. To amma idan ran mutum ya laushi, ya zama mai sauƙin kai, to idan an gaya masa gaskiya yana ɗauka. To taurin kai bai da amfani. Wannan kuma shine girman kai kenan ko? Kaga gaskiya ka ƙi yadda da ita, kaga gaskiya ka ce san ba haka ba ne. Wannan shi ake cewa taurin kai, musu akan abin da yake haka yake. To wannan shine girman kai. Kamar yadda manzala sama ya ce duk wanda yake da girman kai daidai da ƙwayan zarra bai zai shiga aljanna ba. Sai sahabbai suka ce ai wani yana son ya ga takalminsa mai kyau, ya tsetsefe gashinsa da tufafinsa mai kyau. Manzala sama ya ce ba shine girman kai ba, al-kibru batarul haqqi wa ghamdun nas. Girman kai shine A gaya maka gaskiya ka ƙi yadda da ita, kuma ka walakanta mutane, kowa ba komai ba ne, kai ne wani abu. To saboda haka taurin kai shine ƙin karɓan gaskiya. To wani za ka samu yana da taurin kai, duk abin da aka gaya masa sai ya Musa ce san ba haka ba ne. To wannan mummunan sifa ce. Idan mutum yana da irin wannan, to shi yana kan ɓata ne. In ma dai zama mai sabon Allah kuma ya ƙi yadda cewa abin ba sabon Allah ba ne, ko ya yadda din amma ya bari, ya ce ba zai bari ba, ko ya zama azzalumi, ya san haɗarin zalunci amma ya ƙi ya bari, an gaya masa ya ƙi yadda, ko ya zama ɗan bidi'a, ga abu nan na gaskiya, ga dalilai daga Ƙur'ani da hadisi, amma ya ce sam shi bai zai bi ba, ai malam wani ya ce kaza, ai abu kaza kaza ne. Shi ganin sai ya zauna akan batansa, akan bidi'arsa. To wannan shi ake cewa taurin kai. To taurin kai abu ne wanda yake mummunan abu, kuma son zuciya ne yake jawo shi. Son zuciya, a gaya maka gaskiya ka ƙi yadda, ka bi son zuciyanka. To mutumin da yake akan hujjoji, yake tafiya akan Allah ya ce, manzala sasma ya ce, to wannan bai da taurin kai, don shi ya sallama wa Allah, ya miƙa wa Allah ta'ala wuya, kuma shine kawai dai saka wanne lafiya a cikin addininka. Fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Ba mai kuɓuta addininsa sai wanda ya miƙa wa Allah wuya, ya miƙa wa manzala sasma wuya. Sannan duk abin da ya rikice masa, ya je ya samu malamai na sunna suka bayyana masa ga inda abin yake. To kaga wannan yana da sauƙin kai yayi, bai bi ra'ayinsa ba, bai bi son zuciyarsa ba. To shine mai bin dalili. Shi yasa Ubangiji ta ce: afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahu. Yanzu wanda yake kan hujja daga wajen ubangijinsa da su yi daidai da wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa yake bin son zuciyarsa? Mummunan aikin ne sai shaidan ce masa mai kyau ne, sai ke bin son zuciyarsa. Kaga taurin kai kenan. Ba za su yi daidai da wanda yake bin dalilai ba. In dai za a gaya ma gaskiya ka ɗauka, to baka da taurin kai. Amma wanda za a gaya gaskiya ya ki ɗauka, ya musanta, to wannan shine mai taurin kai. To shine ana yake cewa wa zai wato ainihin dawo mini da raina mai taurin kan nan, ya dawo da shi kan hanya, kamar yadda abin nan doki mai taurin kai in ya kangare yana kauce hanya, za a dawo da shi kan hanya da linzami. Wa zai lamunce mini wannan? Wa zai taimake ni? Wato wa zai mini wa'azi ya ratsa ni, ya sa raina ya yi sanyi, ya zama mai sauƙi, ba mai taurin kai ba, ba mai bin son zuciya ba, ya zama yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to fala tarun bil ma'asi kasra shahwatiha, inna at-ta'ama yuqawwi shahwatan nahim. Fala tarun bil ma'asi. Wani sai yake ganin to tun da rai yana son sabon Allah, bari ne sabon Allah, in ya dan koshi ai shikenan, idan ya gamsu shikenan sai in daina. A'a, in kai haka zaka ƙara dulmuya ne. Shi yasa ya ce wala tarum, kar ka nufi kasra shahwatiha, kar ya sha'awan son ranka ko zuciyanka, bil ma'asi, da sabon Allah. Kar ka ce to tun da raina yana son wannan abun, bari na yi kawai sai na tuba, daga nan kaga shikenan na gamsar da raina. Ba zai yiwu ba, don baya ƙoshi. Idan kai yanzu ka ce za ka tuba, an jima ma za ka me za ka sake yi, an jima ma shikenan sai ka je ka halaka. To don ranka ya riya maka sabon Allah, kar ka yadda ka bi abin da yake so, ka kaurace wa sabon Allah ne. Idan kai haka shine kayi maganin ranka kenan. Abin da yake so din ka hana shi, ka hana shi yayyayi, ka ki yadda. Wan nafsu ta'lamu anni la usaddiquha wa lastu arshudu illa hina asiha. Yace raina ya sani cewa ni ba zan taba gaskanta shi ba, duk abin da ya faɗa ba zan yadda ba, kuma ba zan taba samun shiriya ba sai na saba wa raina. To ka saba masa din. Sai ce inna ta'ama, domin abinci, yuqawwi, yana ƙarfafa shahwatan nahimi, wato sha'awan mai zari. Idan ka ce to bari in cin ƙoshi, raina na son abinci, bari in ta ci in ƙure shi, to ai kana ci yana ƙara buɗuwa, kana ci kaga sha'awan abinci sai ƙaru maka a lokacin da kake lodi, idan kai mai zari ne, idan kai mai zari ne. Inna ta'ama yuqawwi shahwatan ne. To haka sabon Allah, lokacin da kake ta yi kana ganin kai kaɗan zai ishe ka, sai ka ƙara, wanda ka ƙara sai zama bai zai ishe ka ba, kullum sai kana ƙari kana ƙari har ka je ka halaka. Ɗan kaɗan baya isa, to ka nisanci ko ɗan kaɗan ɗin, ka tursasa wa ranka hana shi sabon Allah, shine maganinsa, amma ba ka biye masa ba. Kamar yadda mutum mai zari ya wadata da ɗan kaɗan, kada ya ce zai dinga Ya ci yau, ya ci gobe, ya ci yau, ya ci gobe, ya ci wannan, ya ci wannan, to kullum kuma cikinsa ƙara buɗuwa yake yi. Saboda haka sai ya zama na kullum cikin mai cin abinci yake yi, yana ɗura wa kansa cututtuka. Sai ya zama mai handama, ya zama mai zari, shi kenan sai ya zama mai cututtuka, domin yawan cin abinci yana kawo cuta. Annahimi shine wa mai zari, mai cin abinci da yawa. Ina tuna lokacin da muka yi daura 1995, dauran farko da na fara yi, lokacin da Balarabe ya fara koya min karatu kenan, sun zo daga Saudiya. To ko ni malamin nahu mu sai aka kawo wannan kalmar cikin nahu, annahimu. Yace me ma'anan ta? Aka shiru. Yace duk wanda ya faɗi ma'anan wannan kalmar zai bashi maki 10 kyauta. Duk mun manta da alburdan mu gaba ɗaya, muna ta neman kalma a wasu littattafai daban. Sai wani ya tashi ya ɗaga irin masu karatun zaure, sai ya ce annahimu shine allazi ya'kulu kathiran, wanda yake ci da yawa, shi mai zari. Kawai sai ja wannan baitin: fala tarum bil ma'asi kasra shahwatiha, inna ta'ama yuqawwi shahwatan nahimi. Shi kenan ya ce ya ci, aka bashi maki 10 kyauta. So da haka annahimi shine mai zari, mutum mai cin abinci da yawa baya ƙoshi. To wannan sifa ce ta zambo, ta aibi. Ba a so mutum ya zama mai yawan cin abinci, sai zama kamar raƙumi ko kamar saniya. Saniya shine mai yawan cin abinci, raƙumi mai yawan shan ruwa. To kada mutum siffantu da irin wannan siffa, ya zama dan abinci kaɗan ya ishe shi. Manzala sun ya ce ya kafi ibni adama luqaymatun, wa in kana luqaymatun yuqimna sulbahu, wa in kana la mahalata fa thuluthun li da'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Ya ishi dan adam yan lomomi, yan lomomi, luqayma sai kankanta su, yan lomomi yan kaɗan kenan, kamar loma 3, 5, 10. Yake 10 ma tana da yawa. Wani ya loma 10 zai tashi da kwano, zai tashi da plate ɗaya ɗan daidai dai. Ya ce ya zama babu makawa, to ka kasa cikin ka uku: kashi ɗaya abinci, ɗaya abun sha, ruwa kenan, ɗayan kuma numfashi. Amma kar ka je ka cike inda ruwan zai shiga ma ka je ka cike, inda za ka yi numfashi ka cike. Da ƙyar za ga mutum wani ya ƙoshi da ƙyar yake numfashi. To wannan ba siffa ce mai kyau ba, za ta sa maka cututtuka a cikin cikinka, kuma za ta tafiyar maka da basiranka, za ta tafiyar maka da basiranka. Domin sun ce albidanata tuzhibul fitana, cika ciki yana tafiyar da mai basira. Shi sa ya ce usikumu a ya rijala talaba an tatruku ta'ama lin nisa'i wan nawma lis-sibyani wal ghawgha'i. Shina muku wasici masu neman ilimi, ku bar wa mata abinci. Mata su ne masu yawan cin abinci. Abincin mace ɗaya maza uku sai sun dage za su iya cinye. To ka ƙyale musu abinci kawai. Bacci kuma ka ƙyale wa yara. Yaro shi dama kullum cikin bacci yake, zaune bai da matsala, bai da damuwa, shi yasa yake da yawan bacci. To bacci ba naka ba ne, cin abinci ba naka ba ne. Wani ya ce thalathun hunna muhlikatul anami wa da'iyatu sahihi ila siqami, dawamu mudamatin wa dawamu wada'in wa idkhalu ta'ami ala ta'ami. Yace abubuwa guda uku suna halakar da mutum, kuma sukan sa lafiyayye ya zama mara lafiya. Shine yawan shan giya, sai ta tura kansa giya, giya, giya. To makoyar ka daɗin ma haramun ne, amma a nan maganan cuta ake magana. Sannan da yawan jima'i, koyaushe cikin saduwa da mace, shi ma zai zama mara lafiya, zai halaka, yanzu zai mutu, mata za su kashe shi. Sannan kuma ya zama mai shigar da abinci akan abinci, da ya ci wannan bai narke bai kara da wannan. Duk yawanci cututtukan da suke faruwa nan daga abinci ne. Fa'arun thumma arun thumma arun, shaqa'ul mar'i min ajali ta'ami. Aibi ne, aibi ne, aibi ne, wahalan mutum daga abinci ne. Duk in ka ji mutum yana ta wahala, ciwo kaza nan kaza, za ka samu galibi abinci ne. Irin su diabetes ɗin nan duk ba abinci ba ne. Da ba a cin irin wayannan abinci akwai irin wannan cututtukan ne. To mutum ya takaita wa kansa, ya takaita wa kansa irin wannan ciye-ciye din. Sai ka ɗan yi ‘yan lomomi ‘yan daidai gwargwado. Na sha baku wani wata kisa da ta faru da Sheikh Usman bin Fodiyo. Wani ya tambaye shi ya ce idan na zo cin abinci na manta ban yi bismillah a loman farko ba, ya zan? Yace kai a ta biyu. So da manzala sa ya ce in ka manta a loman farko ba kai ba, ka ce bismillahi awwalahu wa akhirahu, kai bismillah farkonsa da ƙarshen sa kenan. Yace to idan a na biyu na manta, ya ce kai a na uku.
Yace to in ana uku na manta ban yi bismillah ba, ya ce to har loma nawa zaka yi? Kaga ya kamata mutum ya takaita kenan. Har loma zaka wuce ukun kenan? To je za magabatan nan inda an ɗauko mana hotonsu yanzu ake nuna mana, duk za mu gansu a bushe ne kawai. Bara mu ga jikinsu bulbul irin namun nan ba, yana ƙyalli ya cika da abinci ba. A'a, za a gansu duk abu bushe za ka gansu, saboda ba sa cin abinci sosai. Ina suke da lokacin cin abincin, ko ina suka same shi ma? To shi yasa kuma suka fi mu lafiya, babu cututtuka kuma a irin wannan lokacin. Sun fi mu lafiya kuma ba za ka ji rashin lafiya irin wannan ba wanda yake faruwa a yanzu ba. To a takaita abinci. Sai ce wan nafsu kattifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in tafdimhu yanfadimi. Yace wan nafsu rai kattifli kamar yaro yake ai, in tuhmilhu in kai watsi da shi ka ƙyale shi, shabba sai tashi ala hubbi radha'i a bisa son shan nono. In ka ce ba za ka yaye ɗanka ba, har ya girma yana shan nono, ko shekara 3 zai yi ko 4. Wa in tafdimhu in kuma ka yaye shi, yanfadimi sai ya yayu. A lokacin da za a yaya yaro ai tashin hankali ne, wani kuka ya hana iyayensa bacci, har ka ji tausayinsa ma. Wata mata yayin sai ta sake bashi maman, ta ji tausayinsa. To idan an ƙyale su zai ta shan nono, ya ta shan nono. In na faɗi wannan ya tana wata mata gidana ta zo, wata na ba da labari, ita shekara 3 ta yi tana shayar da ɗanta. Wai shekara 3 ba, ka san ce gejin shayarwa shekara 2 ne, kar a wuce. To amma ita shekara 3 kuma har ukun yana sha, sai bayan shekara ukun ta yaye. Kinan da bata yaye shi ba zai iya kaiwa 4 ko 5 ma, sai ya tashi ya zama saurayi yana shan nono. Shine ma'anar shabba ala hubbi rabai. To amma ya yaron ya zama? Zai ce to ya yaron yake? Suka ce ya zama kaman dabba, ba hankali, duk abin da aka gaya masa baya ganewa, duk abin da zai kwaba zai yi. Kaga iyayensa sun cutar da shi. Saboda ka in kauce iyakan da shari'a ta maka sai ka zama, sai abin ya zama wani iri. Saboda haka yaro dai kan ba yanda za a iya zama mai basira ko mai hankali, ba zai taɓa yiwa, tun da ya sha mama har shekara 3 ya zama kamar dabba kenan, ba ta da geji lokacin barin shan mama, sai dai in ta ga dama kawai. Wanda haka dole ya hankali irin na dabbobi. To yaro in ka bar shi kace zai ta shan nono, ya ta shan nono, baka yaye shi ba, zai tashi yana shan nono din, zai ta faɗa da ƙaninsa, ya ta faɗa da ƙaninsa akan shan nono. To amma in ka yaye shi ba sai yayu ba, matsalan kwana 1 2 3 shikenan an gama, an gama. Za ka ji tausayinsa, amma kuma daga baya shikenan ya manta da nonon ba, ko an ba shi bare sha ba. To haka ran mutum yake. Idan ka bar shi akan sabon Allah, in ka bar ranka akan sabon Allah, to ba ran da zai daina, a haka zai tafi. Amma in ka tursasa ka hana shi sabon Allah din, gobe ma ka hana, jibi, shikenan sai ya daina. Wata ran ma ba sai ka ce yayi ba, ya daina ba, sai zama bai zai yi din ba. To saboda haka mutum shi zai wa kansa nizami da kansa. Wan nafsu raghibatun idza raghabtaha wa idza turaddu ila qalilin taqna'u. Rai mai kwaɗayi ne in ka kwaɗaitar da ita, amma in ka dawo da ita kan ɗan kaɗan, dole ta koma kan ɗan kaɗan ne. Abu ne a jikinka. To kar ka bar ranka yana bin son zuciyarka, ba za ka taɓa zama mutumin kirki. Kai za ka tursasa aikin da nan, sai ka tashi da gaske ka yaƙi ranka. Haka nan abin da ya shafi barin sabon Allah, sai ka yaƙi ranka ka iya bari. Amma in ka bar shi to zai tafi haka. Amma in ka yaye shi, ka hana shi abu, zai hannu. Kamar yadda yaro in an hana shi nono kuma dole ya da bayan da ya iya, komai rikicinsa, komai fushinsa, wani ma ya ta dukan uwar, ya ƙi bacci, duk abin da aka bashi ba zai karɓa ba, ko an bashi kunu ba zai sha ba, shayi ba zai sha ba, alhalin da yana sha, ya yi fushi an hana shi nono. Amma kwana 1 2 sai kaga yana nema da kansa, yana neman shayin da kansa ko koko, ya bar maganan shan nono gaba ɗaya. To haka ran mutum yake, ka tsaya kan tarbiyyar ranka. Yace fasrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Fasrif hawaha, ka juyar da son zuciyanka, wato ya zama ranka baya bin son zuciyarka. Sannan hazir, ka yi kaffa kaffa kullinka an tuwalliyahu, ka jibinci son zuciyanka. A ce duk abin da ranka ya kawo maka ka karɓa, kar ka yadda da wannan, don zaka halaka. Yace innal hawa, domin son zuciya, ma tawalla, abin da ya jibinta shine yusmi, yana kashe mutum, aw yasmi, ko kuma ya aibanta shi. Idan kana bin son zuciyanka to zaka fada cikin halaka ne.
Ko kuma ka fada cikin matsaloli na rayuwa ma kafin na addini. Saboda haka son zuciyanka zai iya kai ka ya baro ka, zai iya jefa ka cikin halaka. Mutum ya zama ɗan shaye-shaye, shikenan ya halakar da rayuwarsa, ai son zuciyarsa yake bi. Ya zama barawo, ɗan fashi da makami, a kama a ɗaure a kashe, ya zama babu shi. Ya zama yana bin son zuciyarsa, yana zinace-zinace, sai ciwon hepatitis ya kama shi, ciwon X, ciwon kanjamau, shikenan sai ya mutu. Yana ji yana gani, kowa ya san mutuwa zai, kuma shi ma ya san zai mutu, kawai ciwo ya kada shi. Kaga son zuciyarsa ne ya halakar da shi. Idan kana bin son zuciyanka, ko kuma ya aibanta ka, da an ganka an ga mutumin banza, ba alaman kurjini na imani a tare da kai, ba hasken imani a tare da kai, shikenan ka halaka. Babu alaman cewa kai mutumin kirki ne. In ka nemi aure ma ba za a baka ba. In ka je ka nemi wata alhurma ba da kai za a yi ba. Wata amana ake son a bayar mai amfani ba za a baka ba, don ba alaman cewa kai mutumin kirki ne. Kuma abun zai yaɗu yau da gobe idan kana yi, ko kana yi a ɓoye, sai mutane sun gane. A fiskanka ka yi sabon Allah da daddare, ka fito a fiskanka sai ya nuna a fiskanka, wanda ya ganka sai ya ga abun ba haka ba ne. Daga cikin magabata akwai wanda ko walakanci wani ya masa, sai ya tuna wani sabon Allah ya yi, Allah ya jarrabe shi da wannan. Ci na yi abu kaza jiya ne, shi yasa Allah ya jarrabe ni, shi yasa wani ya walakanta ni. To haka mai sabon Allah yake walakanta, bai da kima, bai da daraja idan mutane. To yau da gobe kuma kana yin abun, sai ya zamana ya bayyana har kowa da kowa ya san shi. Wa ma mata kuma inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa ala nasi tulami. Duk yadda ka ɓoye ɗabi'a, ko kana tamanin cewa tana ɓuya wa mutane, wata ran za a sani, a fiskanka za a gane, a maganganunka Allah sai tona maka asiri yau da gobe. To mutum ya kiyaye son zuciyarsa, kada ya dinga bin son zuciyarsa. Sai ce wara'iha wa haya fil amali sa'imatan wa in hiya stahlat al mar'a fala tasumi. Yace wara'iha, ka kiyaye ainihin wato ranka, shine ma'anan wara'iha, ka kiyaye ranka. Wato duk abin da kake, ka dinga kula da ranka, kar ya je sa ka kai wani abu daban wanda bai kamata ba. Yace wa haya fil amali sa'imatun, wato shi ran mutum mai kiwo ne fil amali, a cikin ayyuka. Wato ka ɗauki ranka kamar wata dabba ne da take kiwo, haka za ka ɗauke ta dangane da ayyukan da take. Yanzu idan ka sa dabba a gaba tana kiwo, za ta iya cin ciyawan da ya halatta a ci, za ta iya faɗawa gonar wani kuma, sai abun ya zai zama masifa kuma. To saboda haka ba kowane aiki ne za ka yadda ranka ya yi ba, ko kuma ya sa ka yi ba, kar ka yadda. Wara'iha, ka kula da ranka. Wa haya sa'imatun, ranka mai kiwo ne fil amali, a cikin ayyuka. Wa in hiya stalatil mar'a, idan ranka ya daɗaɗa makiyaya, fala tusumi, kar ka kiwata wannan wurin. Wato istahalat, ta daɗaɗa, ta ga ta ci wannan abu yana da daɗi, daga halawa, abu mai daɗi. So da haka sai ta ce maka ganan ka zo kai wannan aikin yana da kyau, sai ce fala tusumi, fala tasumi, kar kai kiwace wannan wurin. Idan dabba kana kiwata ta, sai ta hango gonar wani, da gudu za ga ta shiga, don ta hango wurin da ya fi kowanne daɗin kiwo. To amma haramun ne, sai ka je ka shiga sai a maka taron da ya fi kuɗin dabban, sai ka biya. To haka ranka shi ma, idan ka biye masa, to zai je ya halakar da kai ne, ya kai kai baro ka. Saboda haka idan ranka ya nuna maka abu, to ka tsaya tsaf tukunna, ka tabbatar da kyansa kafin ka yi, ko kuma ka ce ba za ka yi ba. Sai ce kam hassana ladzatan lil mar'i qatilatan min haisu lam yadri anna summa fi dasami. Kam da yawa hassanan ladzatan, ran mutum ya ƙawata masa wani jin daɗi, ko hassanat, ran ya kyautata lazzatan, jin daɗi, lil mar'i, ga mutum, qatilatan, alhalin ran yana mai kashe shi. Za ta ce maka wannan abu yana da daɗi ka ci, in ka ci kuma sai ka mutu. Wannan abu yana da daɗi ka yi shi, a sai ka kai kanka halaka ne. Da yawa a nan duniya kenan. To haka nan bare abin da ya shafi addini, wurin kana bin son zuciyanka za ka je ka halakar da kanka ranar alkiyama. Yace min haisu lam yadari, ta inda bai sani ba, anna summa, cewa guba, fi dasami, yana cikin ɓargo. Wato abu mai daɗi shi kake bi, wato za ka je ka ci guba ko a cikinsa. Asummu shine guba, addasami ɓargo ko romo. So da haka kai kana ganin farfesun kaji ne, a sai an sa guba a ciki baka sani ba.
In ka ci sai ka ci guba ka faɗi ka mutu. To haka idan ranka ya ce maka wannan abu mai kyau ne, kar ka yadda. Ya ce maka wannan abu yana da daɗi, a'a, ka tsaya ka tuhumi abun tukun, sannan ka duba ya haka yake ko ba haka yake ba. In ba haka ba, ranka zai kai kai baro ka, za ka zama mai sabon Allah. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Rai yana umurtan mutum da sabon Allah ne. Duk wanda ka ga ya halaka fa son zuciya ne. La abun nan, kafuran Makkan nan gaba ɗaya da manzala su ma ta gwagwarmaya da su, son zuciya ne, ransu suke bi. So da haka ya ce musu kaza su yi kaza kaza, shi yasa suka ki su bi gaskiya. Fir'auna da bai yi imani da Annabi Musa ba, shi ma son zuciya ne. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Saboda haka suna da yaƙinin abin da Annabi Musa zo da shi gaskiya ne, amma suka Musa suka ce zan ba haka ba saboda zalunci da girman kai. To kaga bin son zuciya kenan. To ranka yana riya maka abubuwa da yawa, amma ka tume su, akwai marasa kyau da yawa a ciki. Sai ce wakshak da sa'isa min ju'in wa min shaba'in, farubba makhmasatin sharrun min at-tukhami. واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حلية الندم، وخالف النفس والشيطان وعصهما، وإنهما محضاك النصح فاتهم، ولا تني منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. Yace wakshad da sa'isa, ka ji tsoron makirce makirce, jam'u dasisa. Dasisa shine abun da aka bunne, wani abu marar kyau da aka bunne, sai ka taka ka sa gaban ka sai ka samu matsala ne. To shine makirci kenan. Don abin da ake cewa makirci shine cutar da mutum ta hanya boyayya, ta inda bai sani ba, sai ya ce ya masa makirci. To ka ji tsoron addasa'ir, makirce makirce, min ju'in, na yunwa, wa min shiba'in, da kuma na ƙoshi. Farubba makhmasatin, da yawa yunwa, sharrun, yafi zama sharri, min at-tukhami, daga ƙoshi. Karka yadda da yunwa, karka yadda da ƙoshi. Rashin cin abinci matsala ne, matsala ne, zai kai ka, zai halakar da kai, zai raunana gabanka, za ka zama baka da lafiya, za ka zama baka da tunani mai kyau. Idan kullum kana tare da yunwa, kana cikin tashin hankali, ba ka samu kwanciyar hankali ba. To haka nan cika ciki ma, shi ma ƙoshi, shi ma matsala ne. Za ka zama baka da lafiya, za ka zama mai kasala, za ka zama mai toshiyar basira, tunaninka ba zai zama mai kyau ba saboda ka cika cikinka da abinci. To kenan me ake so? Tsaka-tsaki. Kai baka ƙoshi sosai ba, kuma kar ka bar cikinka da yunwa. Sai ce farubba mahmasatin, da yawa yunwa, sharrun, yafi zama sharri, min tukhami, daga me? Daga zari. A ce baka ci kwata-kwata, ba gara ce kana ci da yawa ba. In baka ci kan zaka mutu ai, gaba dai ƙarfinka zai ƙare. In kuma kana zari, kana da ɗan ƙarfi-ƙarfi, amma kuma ba za ka yi basira ba, kuma za ka zama marar lafiya. To a nan an ce abin da yake nufi shine ka ji tsoron ƙarancin ibada, shine jo, shine yunwan kenan, ya zama baka ibada. Ka ji tsoron wannan, a same ka kai mai kasala wajen yin ibada. Ya ce a wannan ba alheri ba ne. Sannan ka ji tsoron shi ba, wato ƙoshi, shine ka ji tsoron yawan ibadan kuma ka wuce gona da iri, ka ji tsoron wannan. Ya ce amma da yawa rashin ibada ɗin shi fi zama shari akan yawaita ta. To ai galibi mutane masu kasala ne, galibin su ba masu ibada ba ne. To sannan sai a samu yan tsaka-tsaki, sannan masu wuce gona da iri wajen ibadan kuma su ne me? Su ne yan kaɗan. To amma shi addini khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amura shine tsaka-tsaki. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba kunci addini, ka ɗauki daidai gurgudu abin da zaka iya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Ayyukan da Allah ya fi so wanda za a dawoma ana yi ko da ɗan kaɗan ne, ko ɗan kaɗan. Kar ka ɗauka kanka abin da ya fi ƙarfinka. Wata mata, manzon Allah ya ga igiya a masallaci, me wannan? Ai wance ce take qiyamul laili, idan ta gaji sai ta riƙe igiya. Manzo Allah ya ce a je a tsinke igiyan, in ta gaji ta kwanta ta yi bacci kawai. Ba ce mutum takurawa kansa ba. To kaga wuce gona da irin a wajen ibadan shi ma zai raunana maka gabanka, kuma za ka ji baka jin daɗin ibadan, baka da nishaɗi a ibada ne. Sai ka ɗau gwargwadon abin da za ka iya, wanda kullum kullum za ka dinga yi. Shine khairul abun, ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mutum da ya gyara ɗabi'unsa, gyaran ɗabi'u su ba su da wahala, barin haramun da kyautata ɗabi'a shi kan abu ne ba dakonsa kake yi ba. Ɗabi'unka masu kyau, Ka kuɓutar da kanka daga munanan ɗabi'u. To ibada sai ka ɗauki daidai gwargwado. Ai wata mata aka ga manzala sallama kwana take tana sallah, kuma kullum da rana azumi take yi, amma tana cutar da makwabcinta. Manzala sallama ya ce tana wuta, yar wuta ne ita. Kaga ba ta da kyawawan ɗabi'u ne. To su ko kyawawan ɗabi'u ba dukkan su ake aka ba. Ba zai za ka ce bari ne kyakkyawan ɗabi'a, a jikinka ne abun yake. Sai ka ji kawai yana faruwa, sai ka siffantu da wayannan siffofin, ka nisanci munanan ayyuka. Barin haramun yana buƙatan wani wahala ne? Ba buƙatan wahala. Ka yaƙi ranka kawai shikenan. Ba wani kaya ba ne, ba gumi za ka yi ba a ce wani ya haɗa zuba saboda barin zina ko barin sata ko barin shan giya. Ba aiki ba ne, na bari ne kawai, ba wahala ba ne. Ma aiki ne ba mai wahala ba. To kaga wannan yana da sauƙi. Amma ibada da zaka zo kana yi ta nafila ta nafila, to wannan tana wahalar da gabanka, sai ka ɗau daidai gwargwadon abin da zaka iya. Shi yasa Abdullahi bin Amr bin As da ya ɗiba wa kansa abubuwa da yawa, manzala sama ya dinga rage masa. Shi yana ga duk lailin ma zai tsaya shi gaba ɗayansa, zai kiyamun lailinsa duka. Aka ce aka ɗebi ɗanka da ya ce rabi, aka ce a ka ɗauki ɗan kaɗan dai ka bashi da sulusi. Azumi kullum zai iya, a kai a wata kai sauko, ya ce shi yana zai iya fin wannan. Kai kaza, ya ce zai iya, har aka bashi yau kai gobe ba za ka yi ba, ya ce zai iya fiye da wannan. Manzala ce la afdala min zalik, ba abun da ya fi wannan siyamu Dawud. So ya aka bar shi akan siyamu Dawud da qiyamul layli na Dawud, sudusul layl, kashi shida, kashi ɗaya cikin shida na dare. Sannan kuma yau ya azumi, gobe ya sha. Qur'ani ba shi kullum zai iya sauka, a sati kai sau, a wata sau ɗaya, a zan nan iya fiye da haka, a sati ce zan iya fiye da haka, sai to kwana 3 ce zan iya fiye da haka. Mazala ce a kar ka wuce kwana 3. Amma ya ce wallahi da ya tsufa da girma ya zo masa, sai da ya nadama ina ma ya karɓi rangumin da manzala sa suna yi masa. Kuma gashi shi baya so in ya fara aiki ya ga ya daina. Yace da saukin da aka masa na farko farko ɗan kaɗan kaɗan ɗin nan, da ya karɓa wajen manzala sama, sai ya zama kullum yana kaɗan kaɗan a cikin nishaɗinsa. Don baka san me zai je da ba, in yanzu kana da time, nan gaba kila baka da shi. To amma yanzu galibin mutane kasalan ita tafiyawa, ba maganan wai yawan ibadan ba, kasalan ita ta sai dai mutum faɗa akan baya ibada, amma yana da wuya a masa faɗa akan wai ibadan ta yi yawa, yana da wahala wannan. To kowannen su dai tsaka-tsaki shine yafi alkhairi. Sai ce wastafrigi dam'a, ka zubar da hawaye, min ainin, daga idaniya, qadim tala'at, wanda ta cika ko wanda ya cika, min almaharimi, daga haramun. Walzam, ka lizimci, himyatan nadami, kariyan nadama, abinda zai hana ka je kai nadama shine ka nisanci munanan ayyukan da wanda daga baya za ka zo kai nadama. Ka zubar da hawaye daga idon da ya cika da haramun, wato ka zubar da hawaye saboda zunubinka, kamar yadda mai zuhudu yake cewa alayka bi raf'i sautika bil buka'i ala ma kunta fihi min awijaji. Ka ɗaga murya kai ta kuka saboda zunubin da kake abin nan, zunubin da ka ɗauka, saboda halin da kake ciki na baka kan tafarki madaidaici. To saboda haka kai kuka saboda kana kan haram, kuka alama ne na nadama. In dai kai kuka saboda zunubanka, to alaman kai nadama ne. Amma in kukan na gaskiya ne, kukan gaskiya ko ana gane shi da hawaye ko? A ji hawaye na zuwa, ba wayo Allah na shiga uku ba. In masifa ta zo, wasu za su yi ta ihu, ayi wannan wayyo kamar mutuwa haka. Sai kaga mata ana ta ihu, amma wata za ga idon ta bushe, wata kwakulowa take kar a ce ba ta yi kuka ba. Ta haka wani shi ta kwakulowa kar a ce bai kuka. Amma idan aka ga hawaye shar-shar, ai an tabbatar kukan na gaskiya ne ko? Wani ya ce iza tadahat dumu'un fi hududin tabayyana man baka mimman tabaka. Idan hawaye ya bayyana akan kumatu, to zaka gane mai kukan gaskiya da mai kukan ƙarya. Duk da cewa hawayen ma akwai na ƙarya, don 'yan wasan kwaikwayo ma suna kuka, to amma ba wannan muke nufi ba. Saboda haka ka yi kuka saboda halin da kake ciki na zunubai, a kuka na nadama na tsakaninka da Allah. Kuma ka lizimci kariya na nadama, wato ka hana kanka duk wani aikin da zai sa ka yi nadama. Shine ma'anan ka lizimci kariya na nadama ne. Don za ka yi abu ka ɗauka ba wani abu ba ne, amma sai ka zo ka yi nadama a kai. Yan kallace-kallace da kake na haramu sai zo su afkar da kai a cikin zina, su zo su ɗora maka ciwo na me, na abun nan na kanjamau, ka zo ka yi nadama. Kana fada a cikin ciwon za ka yi nadama, me yasa ka yi wannan abu, me ya jawo maka? Idonka ne ya kalli haramun. Shi sa Allah ta'ala ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absari, mutum ya rinsa idonsa banda kallace kallace. An nazaru sahmun masmumun min sihami iblis. Shi kallo Kibiya ce mai guba daga kibiyan Iblis. Idan ka harba ta, to ba za ta dawo maka da alkhairi ba, za ta je ta dawo maka da sharri ne. Kullu alhawadisi mabdaha min an-nazari wa mu'zamu an-nari min mustasghari sharari. Wal mar'u ma dama dha 'aynin yuqallibuha fi ayni al-ghid mawqufun ala khatari, yasurru muqlatahu ma darra muhjatahu, la marhaban bi sururin 'ada bid-darari. Kai farin ciki ka kalla, amma ƙarshe kuma za ka zo ka kai nadama. To kuka dai idan kai kai kadai cikin dare ka tuna laifuffukan ka kai kuka, wannan ka tabbatar cewa kuka ne na Allah da Annabi, wato kuka ne tsakaninka da Allah. Amma kukan cikin jama'a ba lalle a ganewa, don mai wa'azi zai zo yi wa'azi ya ta kuka, ya ta kuka a masallaci, amma kukan munafurci ne. Da yawa ana samun masu wannan don a ce shi mai tsoron Allah ne. Amma cikin jama'a ma akwai kuka na tsoron Allah. To mutum zai kuka, ka tabbatar cewa wannan tsoron Allah ne, ba jawo shi ba, yana ta ƙoƙarin danne shi, abun na fin ƙarfinsa. Amma mai kwakulowa ya kwakulo ya kwakulo, to kaga wannan ba irin wannan kukan ake nema ba. Kuka na nadama, kai kadai ka je kai kukanka, ko kuma kukan ya rinjaye ka. Sai ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima. Wa khalifin nafsa, ka saba wa rai, wa shaytana da shaytan, wa asihima, ka saba musu dai. Wa in huma mahadaka nusha, idan suka tsantsanta maka nasiha, fattahimi, ka tuhumi nasiha. Shaidan ya ce maka kai kaza, ranka ya ce maka kai kaza, ka tuhumi wannan abun, ba nasiha suke maka ba, za su kai ka su baro ka ne. Wala tudi minhuma khasman wala hakaman. Wala tudi minhuma, kar ka bi wani daga cikin su, khasman, mai husuma da kai, shine shaidan, mai adawa da kai. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa. Shaidan makiyin ku ne, ku riƙe shi makiyi. Kaga shaidan dan adawa ne, shine mai husuma da kai, to kar ka yi masa biyayya. Wala hakaman, kar ka bi mai yanke hukuncin kuma. In shaidan ya ce kai abu, ranka kuma sai ce kai, to kar ka bi wannan, ka saba musu. Fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami, ai kai ka san makircin shaidan shine mai husuman, wal hakami, kuma ka san makircin ranka shine mai hukunci. Dukkan su makirai ne, da ran mutum da shaidan dole sai ya yaƙe su. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Allah ya ce shaidan makiyin ku ne. Me ma'anar maki? Mai son ya kashe ku ne. Ku riƙe shi maki, ku tanadi makamai na yaƙin sa. Ka tanadi makamai na yaƙin shaidan don kar ya halakar da kai, kai ka halakar da shi kafin shi ya halakar da kai. Shine ka riƙe shi abokin gaba. Amma in baka yakansa, kai baka ɗauke shi abokin gaba ba. Yanzu mutum da yake neman zai kashe ka, zaka zauna ne? Sai baka zauna ba, ka ba dole ka nemi kare kanka. To shaidan makiyinka ne, kuma ka san makircin shaidan, yanzu zai loba ka ya baro ka. Da ya loba Qurayshawa a yaƙin abun nan, a kafirin Makka a yaƙin Badar, ya kai su, ya ce ya zo a siffan Suraqatu bin Malik, ya ce zai taimake su. Sanda aka je ana gwabza yaƙi, da ya ga mala'iku sai juya da gudu, yana gudu ana cewa Suraqatu ina zaka je? Ce a inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Yace na ga abin da baku gani ba, ina tsoron Allah, ina tsoron kada Allah ya halaka ni yau, haka yake nufi. A sai ya ga mala'iku ne, ya ga kwanansa ya ƙara. Yana gudu Suraqatu haka har ya je fada cikin ruwa ya bace, a sai shaidan ne. Shi ya ce kar su juya su je a yaƙin. Aka je aka kama kwantar da su a Badar, mala'iku suka dinga sare wuyansu. Kaga shaidan ya kai su ya baro su kenan. Kamar salin shaidan ya qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Zai ce ka kafurta, ka kafurta, maka tawaye. Ana kawo ta kissa a nan, wani mutum bawan Allah, sai wata mata ta zo, ta zo tana neman ya zina da ita. Shaidan ya je yaudare shi, ya ce kai zina da ita, in kai sai ka tuba, ai in kai ka tuba shikenan akwai tuba. Ya je ya zina da ita, ya tuba, sai ta ɗau ciki. Da ta ɗau ciki kawai shikenan sai ga ɗa ya zo. Sai shaidan ya ce masa to idan ka bar aka tafi da yaron nan, ta je ta ainihin ta je ta haifi yaron nan, ta yi ciki ta haifi yaron nan, za ta kunyata ka. Abin da ya kamata shine ka kashe ta kawai, ka je ka binne ta a wuri kaza, a huta da maganan kawai. Ya je kashe wannan matan. Da ya kashe ta, tana da yan uwa guda uku. Shaidan ya zo musu a mafarki, ya ce wane ne ya kashe yar uwanku ya binne ta a daidai wuri kaza? Kowa ya ga shaidan ne, kowa ya ga wannan mafarkin. Da gari ya waye suka haɗu, sai wani ɗaya ya ce ni jiya na yi mafarki fa, sai faɗi kissa, an ce wane ne kashe yar uwanmu amma kabarin na wuri kaza. Ya ce to ni ma na yi wannan mafarkin. Wannan ma ya ce ni ma na yi. Suka je suka duba, sai suka ga gawanta a cikin wannan kabari din. To da aka zo za a masa hukunci, ya san za a kashe shi ne. Sai shi ya ce to ka san ni na sa ka kai wannan abu, kuma ba za ka taɓa tsira daga mutane nan ba sai in ka bi abin da zan ce maka, na gaya maka. Sai ce me ne? Ya ce ka mini sujjada in tseratar da kai, ni ne kawai zan iya tseratar da kai. Sai durƙusa masa sujjada, ya yi ridda.
Ya bar musulunci gaba ɗaya, sai inda ya ridda ya bar musulunci, shi zai ce ba ruwansa da shi. To kaga shi dan ne zai loba kai kar kai baro ka. Shi yasa ranar lahira ma yan wuta ma zai ce kawai ni fa kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku kawai. Yawwa, wa'azi na muku ka amsa, ni ban tilasta muku ba, ni ba zan iya taimakon ku ba, kuma ba za ku iya taimako na ba. Suna cikin azabar Allah. To shi yasa a nan ya ce ka san makirci shaidan. Yace astaghfirullah, ina neman ga astaghfirullah min qawlin bila amalin, laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqami, amartuka alkhayra lakin ma atamartu bihi, wa ma istaqamtu wa ma qawli laka istaqimi, wa la tazawwadtu qabla al-maut nafilatan, wa lam usalli siwa fardin wa lam asumi. Yace astaghfirullah, ina neman gafaran Ubangiji ta'ala, min qawlin, daga maganganun da nake faɗa, bila amalin, ba tare da ina aiki ba, laqad nasabtu bihi naslan, hakika na danganta nasalan da bihi da wannan maganan tawa, niji uqami, ga wanda yake bakarare, wanda bai taɓa haihuwa ba, na ce ya haihu. Kaga ƙarya kenan. A nan yana tawadu ne, yana cewa to ni ina wa'azi amma kuma bana aiki da abin da nake faɗa, ina roƙon Allah ya gafarta mini. Kai wa'azi baka aiki da abin da kake faɗa kuskure ne. Ya allazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Me yasa za ku faɗi abin da ba za ku aikata ba? Ƙiyayya, Allah yana ƙin wannan abu ƙi mai girma, mutum ya dinga faɗa abin da baya faɗa. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. In kai wurci mutane da kyakkyawa aiki to kai ma ka yi. In ko ba haka ba za ka zama irin Yahuda wanda Ubangiji ta'ala ya ce musu ba ku da hankali ne, kuna umurtan mutane da kyakkyawa aiki kuna manta kawunan ku. Sai ce amartuka alkhaira, na umurce ka da aikin alkhairi, lakin ma tamartu bihi, sai dai ni ban umurtu da shi ba, wato ban yi aiki da alkhairin da na umurce ka da shi ba. Sai ce wa mastaqamtu, to ban daidaita ba, fa ma qawli laka istaqimi, me yasa zan ce kai ka daidaita? Ni ban zama mutumin kirki ba, me yasa zan ce kai ka zama mutumin kirki? To nan kuma kaga ta shafi masu nasiha da wa'azi kenan. In dai zaka ce mutum yayi abu to zama kai ma kana yin sa. Amma kana cewa ayi kai kana sabawa, kana cewa ayi, sai ka zama kasiraji yudhi'u lin-nasi wa yahriqu nafsahu. Sai ka zama kaman wato abun nan fitila ne, kana haskaka mutane kana me? Kana kona kanka. Shine Ibn Qayyim ya ce aya muqidan naran li ghayrika daw'uha wa harru ladhaha bayna jambayhi yadrimu, ahaza jana al-ilmu allazi qad gharastahu, ahaza allazi kan kunta tarjuhu yut'imu, ahaza huwa ar-ribhu allazi qad kasabtahu, la amruka la ribhun wa lal aslu yaslamu. Kana haskaka mutane kana kona kanka, wannan shine abin da kake tamani zaka ci ribansa. To ba uwar kuɗi ba riba, kai asaran jarinka, kai asaran me? Ribanka. Mudhi'un li amri llahi kan ghasha nafsahu, muhinun laha anna yuhabbu wa yukramu, badi'un an da'ati asra'u lil khana min as-sayl fi majrahu la yataqassamu, wa taz'umu ma hadha bi annaka arifun kadhabta yaqinan fi alladhi anta taz'umu, wa ma anta illa jahilun thumma zalimun, wa annaka bayna al-jahilayn muqaddamu. Idza kana hadha nusha 'abdin li nafsihi, faman dha alladhi minhu al-huda yuta'allamu. Wa fi mithli hadha al-hali qad qala man mada wa ahsana fima qalahu al-mutakallimu, fa in kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu azamu. So da haka ka musiban tana da girma a ce kana faɗa a yi kai kuma ba ka yin wannan abun. Sai ce wala tazawwattu, ni fa ban yi guzuri ba, qabla al-maut, kafin mutuwa na, nafilatan na nafila, walam usalli, ban yi sallah ba, siwa fardin, sai farilla, walam asumi, kuma ban yi azumi ba, siwa fardin, shi ma sai na farilla. Kaga dole kai guzuri kafin mutuwa. Tazawwat wa tazawwadu wa inna khayra fa inna khayra zadi taqwa. Kuyi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine me? Shine tsoron Allah. Tazawwal lillazi la budda minhu, fa inna al-mauta miqatu al-ibadi, satandamu in rahilta bighairi zadin wa tashqa idh yunadika al-munadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Kai guzuri saboda mutuwa, kar kai da kai tafiya doguwan tafiya ba tare da guzuri ba, za ka sha wahala, ita ce tafiya lahira. Kowa ya guzuri, kai ne aka barka a baya. Saboda haka ka yi sallar nafila, kar ya zama ka tsaya akan farilla. Ka yi azumi na taɗawuyi, kar ka tsaya akan azumin taɗawuyi kawai, shi ta abin nan nafila farilla kawai. Azumin ka na taɗawuyi zai cika ta maka na farillan ka idan bai cika ba ranar alkiyama. Haka nan sallolin ka na nafila za su cika ta maka sallolinka na farilla in ba su cika ba ranar alkiyama. Don sallah ne za a fara hisabi akan ta ranar alkiyama, kuma in ba ta cika za a ce a duba fayil din mutum Idan akwai kyawun ayyuka na nafila, salloli, sai a ce a cikata mutum, sai a cikata masa, sai a haye. Ubangiji ta ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.